المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 33 a sharhin da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam Munziri rahimahullah. A yau za mu karanta hadisi na 32 insha Allah, shafi na 28. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan hassada mai kyau. An Abdullahi bin Mas'udin, an karɓo hadisin daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la hasada illa fisnataini, babu hasada mai kyau sai ga mutane biyu. Rajulin atahu Allahu malan, mutumin da Allah Maɗaukaki ya bashi dukiya, fasallatahu, sai Allah ya bashi iko. Akwai riwayar da ta zo fasullita, sai aka bashi iko ala halakatihi fil haqqi, akan halaka wannan dukiyar ta hanyar gaskiya. Wa rajulin, da kuma mutumin da atahu Allahu hikma, Allah ya bashi wata ƙwarewa, fahuwa ya biha, sai yana hukunta wannan ƙwarewar, wa yu'allimuha, kuma yana koyar da ƙwarewar. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babul igtibat fil ilmi wal hikma, hadisi na 73. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu ajri man qada bil hikma, ya kawo shi a babu ma jaa fi ijtihadil qudat. Wato in ka dubi Sahihul Bukhari zaka ga al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud a babuka daban-daban. Kuma al-Imam Muslim ma ya rawaito hadisin nan, yana babu fadli man yaqumu bil Qur'an wa yu'allimuhu wa fadli man ta'allama hikma min fiqhin aw ghairihi fa'alima biha wa 'allamaha. Shine hadisin 816. Kaga kenan hadisin muttafaqun alayh, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, bal akhrajahu al-a'immatu sitta khala Aba Dawud. Duk malaman hadisi sun rawaito shi in banda al-Imam Abu Dawud. Dan zaka gan shi a Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3411. Idan ka dubi wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game mutumin da Allah Maɗaukaki ya ba shi dukiya, sai ya ba shi ikon halaka wannan dukiyar ta hanyar gaskiya. Daga cikin malaman hadisi akwai al'imam Zainuddin Abdurrahim al'Iraqi, littafin Tarhu Tathrib, ya ce ko da annabi ya ba da misali da mutum, ya ce rajulin, mutumin da Allah ya ba shi dukiya, sai ya ba shi ikon halaka wannan dukiyar a hanyar gaskiya. Kharaja makharajal galibi, kar ka ɗauka banda mata, fala mafhuma lahu, fal mar'atu kazalika. Duk inda ka ji ana yaban mutum ya aikata wani abu, to mace in ta yi irinsa ita ma ana yaba mata. Saboda haka nan ba wai banda mata ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu hassada mai kyau sai ga mutane biyu. To sai annabi ya ce rajulin, mutumin da Yo hatta mace in ta yi, ita ma tana shiga cikin waɗanda ake yaba musu. To wannan hadisin abubuwa huɗu ne kaɗai za mu yi magana a kai dangane da shi insha Allah. Abu na farko shine yana da kyau mu sani ba Abdullahi bin Mas'ud ne kaɗai ya ruwaito shi daga manzon Allah ba. Akwai sahabbai da suka ruwaito hadisin nan daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutum bakwai. Na farkonsu shine Abdullahi bin Mas'ud, shine hadisin sa ya zo a nan. Mutum na biyu za mu karanta, idan mun karanta waɗannan riwayoyi guda bakwai, kai da kanka za ka fahimci abin da manzon Allah yake nufi. Da riwaya ta biyu ita ce ta Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce, sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa la hasada illa alasnataini, kamar nan la hasada illa fisnataini, da fi da ala duk ma'ana guda ne. Hadisin Abdullahi bin Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa alasnataini, babu wata hasada mai kyau sai ga mutane biyu. Kaga nan ma an samu mutum biyu ne. Rajulun atahu Allahu alkitaba, mutum ne Allah ya bashi littafi. Su kaga wannan kalmar babu ita hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Mutum ne Allah ya bashi littafi, wa qama bihi, sai yana tsayuwa da wannan littafin ana al-laili, sa'o'in dare. Wa rajulun, da kuma mutumin da a'tahu Allahu malan, Allah ya bashi dukiya, fa huwa yatasaddaqu bihi, sai yana ta sadaka da wannan dukiyar, ana al-laili wan nahari, sa'o'in dare da yini. Hadisin Abdullahi bin Umar shi ma muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo sa a babi ɗaya, babul iktibat fil ilmi wal hikma, shine hadisi na 74. Kuma hadisin ya taho babu iktibatu sahibul Qur'an, hadisi na 4737, da kuma Sahihu Muslim, babun la hasada illa fi snatayn, hadisin 815. To hadisin Abdullahi bin Umar ya taho da riwaya kamar guda uku. Wannan ita ce na fari. Na biyu, wannan riwayar ba ta Sahihul Bukhari da Muslim. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, kaga wannan lafazin kuma. A wancan lafazi atahu Allahu alkitaba, a wannan lafazi fa atahu Allahu alquran, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, fa huwa yatluhu, sai yana karanta alqur'ani, ana al-laili, sa'o'in dare, wa ana an-nahari, da sa'o'in yini. Wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ya bashi wata dukiya, fa huwa yunfiquhu, sai yana batar da dukiyan. Kaga wancan riwayar ya ce fa huwa yatasaddaqu bihi, yana ba da sadaka. Anan kuma ya ce yunfiquhu, yana batarwa, ana al-layli, sa'o'in dare, wa ana an-nahari, da kuma sa'o'in yini. Wannan riwaya ta biyu ta hadisin Abdullah bin Umar ita ma ingantacciya ce, tana Sahihu Tirmizi, hadisin 1936, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7487. To sai riwaya ta uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal hasadu fisnatayn, ita hasada kadai tana dacewa ne ga mutane biyu. Rajulun atahu Allahu alquran, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, fa aqama bihi, sai ya tsaida karantarwan alqur'ani. Kaga wannan riwaya ta uku kenan. Fa ahalla halalahu, annabi ya ce yana halatta halal din da ya zo a cikin alqur'ani, wa harrama haramahu, kuma yana haramta haram din da ya taho a cikin alqur'ani. Wa rajulun atahu Allahu malan, da kuma mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa wasala minhu aqaribahu, sai yana sadar da makusantan shi, makusanta waɗanda ke kusa da su suna moran wannan dukiya, wa rahimahu, da kuma zumuncinsa. Duk wanda ke kusa da shi yana moran dukiyan, sannan kuma danginsa ma suna amfana. Wa amila bi ta'ati Allah, yana kuma aiki wanda ya dace da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce riwaya ta uku ta hadisin Abdullah bin Umar. Domin samu sahabbai biyu, ga Abdullah bin Mas'ud wanda shine hadisin sa ya taho a Khulasatu Targhib, da kuma hadisin Abdullah bin Umar. Na uku shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda.
Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la hasada illa fi snatayn, babu hasada sai ga mutum biyu. Rajulun allamahu alquran, mutum ne Allah ya sanar da shi ilimin alqur'ani, fa huwa yatluhu, sai yana karanta alqur'ani din ana al-layli, sa'o'in dare, wa ana nahari, da kuma sa'o'in yini. Fa sami'ahu jarun lahu, sai makwabcinsa yana ji. Wannan shi ya nuna babu laifi don mutum ya ɗaga murya sai yana karatu a cikin dare gwargwadon inda ba zai tada hankalin makwabtan ba. Amma makwabcinsa da yake ɗan jin wannan, faƙala sai ya ce, laitani utitu misla ma utiya fulanun, ina ma an bani irin abin da aka ba ma wani, fa'amiltu misla ma ya'mal, ni ma sai in yi aiki irin yadda makwabcina yake yi. Wa rajulun atahu Allahu malan, da kuma mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yuhlikuhu fil haqqi, sai yana halaka dukiyar ta hanyar gaskiya. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, laitani utitu misla ma utiya fulanin, ina ma a ce an ban irin abin da aka ba wani, fa amiltu misla ma ya'mal, ni ma sai in yi aiki irin yadda shi ma yake yi. Hadisin Abu Huraira yana Sahihul Bukhari, duka al-Imam Bukhari ya jera su da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, da hadisin Abdullahi bin Umar, da hadisin Abu Huraira. Yana babu iktibatu sahibul Qur'an, hadisin 526. Kaga wannan riwayar ma ingantacciya ce. Mutum na huɗu, Abu Sa'idin al-Khudri, shi ma ya rawaito hadisin daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la hasada illa fisnatayn, babu hasada mai kyau sai ga mutane biyu. Rajulun a'atahu Allahu al-Qur'an, mutum ne Allah ya bashi ilimin alqur'ani, fa huwa yatluhu, sai yana karanta alqur'anin nan ana al-laili wa ana an-nahar, sa'o'in yini da kuma sa'o'in dare da yini. Fa sami'ahu rajulun, sai wani mutum ya ji, fa qala, sai ya ce, a kaga hadisin Abu Hurairah an ce fa sami'ahu jarul lahu, wani makwabcinsa. Amma hadisin Abu Sa'id al-Khudri, fa sami'ahu rajulun, wani mutum ya ji wannan mutum yana karatun. Fa qala, sai ya ce, ya laitani utitu misla ma utiya fulan, ina ma an ban irin abin da aka ba ma wani. Fa amiltu fihi, ni ma zan yi aiki misla ma ya'malu haza, irin yadda shi ma yake yi. Wa rajulun, sai mutumin da atahu Allahu malan, Allah ya bashi wata dukiya, fa huwa yuhlikuhu fil haqqi, yana halaka dukiyar ta hanyar gaskiya. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya laitani utitu misla ma utiya haza, ina ma an ban irin dukiyar da aka ba wani, fa amiltu fihi misla ma ya'mal, kaga ni ma zan yi aiki irin abin da yake aikatawa. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana al-Musnad min kitab al-Musannaf Ibn Abi Shayba, Musnad al-Imam Abi Ya'la, hadisin 1085. Mutum na biyar, Samura bin Jundub, Allah ya kara masa yarda, ya ce kana Rasulullah ya ƙulu lana, annabi yana gaya mana. Wannan ya nuna cewar manzon Allah ba sau ɗaya yake faɗin wannan magana ba. A yin ka lura, duk sahabban kusan irin lafazi ɗaya suke kawowa. Wato annabi yana yawan faɗa ma sahabbai, ya ce musu, laisa fi duniya hasadun, duk duniya babu abin da ya kamata a yi masa hassada illa fisnataini, sai mutum biyu. Ar-rajulu, mutum, yughbatu an yu'tiyahu Allahu al-mal al-kasir, mutumin da Allah ya bashi dukiya mai yawa, fa yunfiqu minhu, yana tabbatar da dukiyar, fa yuksiru nafaqa, yana yawan kyauta. Yaqulu al-akhar, sai wani ya ce, law kana li malun, da dai ina da dukiya, la anfaqtuhu, da na batar da dukiyar, misla ma yunfiqu haza, yanda wannan mutum yake batar da dukiyarsa, wa ahsanu, kuma sai na fi shi ma. Shine sai manzo Allah ya ce fa huwa yahsuduhu, kaga yana masa hasada. Wa rajulun yaqra'u alquran, sai kuma mutumin da yake karanta alqur'ani, fa yaqumu al-layl, yana tsayuwar dare. Wa rajulun ila janbihi, akwai wani mutum a gefensa, la ya'lamu alquran, shi kuma bai iya karatun alqur'ani ba, fa huwa yahsuduhu, sai yana hasada da shi, ala qiyamihi, saboda tsayuwar da yake da alqur'ani a cikin dare, wa ala ma allamahu Allah, kuma saboda ilimin da Allah ya bashi na alqur'ani. Fa yaqulu, sai yana cewa, law allamani Allah misla haza, da dai Allah ya sanar da ni kamar wane, Laqumtu misla ma yaqumu, da ni ma na yi tsayuwar dare kamar yadda yake yi. Hadisin Samura bin Jundub hasanun ligairi, yana Sahihu Targhib, hadisi na 634. Sai mutum na shida shine Yazid bin al-Akhnas as-Sulami, Allah ya kara masa yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tanafusa bainakum, kada a samu gasa a tsakaninku, illa fi sanatayn, sai dai mutane biyu kadai. Rajulun a'tahu Allah qur'anan, mutumin da Allah ya bashi qur'ani, fa huwa yaqumu bihi, yana tsayuwa da alqur'ani, ana al-layli wan nahar, sa'o'in dare da yini, wa yattabi'u ma fihi, kuma yana bin hukuncin da ya zo a cikin alqur'ani. Fa yaqulu rajulun, sai wani mutum ya ce, law anna Allah a'tani ma a'ta fulanan, da dai Allah ya bani irin abin da ya ba ma wani, fa aqumu bihi kama yaqumu bihi, da ko zan tsaida littafin Allah kamar da wancan yake tsayarwa. Sai ya ce wa rajulun a'tahu Allahu malan, da kuma mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yunfiqu wa yatasaddaq, yana kyauta yana sadaka. Fa yaqulu rajulun misla dhalika, sai aka samu wani mutum wanda shi ma yake sha'awar ina ma ya samu dukiya kamar wannan. Hadisin Yazid bin al-Akhnas yana al-Mujam al-Kabir wa rijaluhu thiqatun. Kuma al-Imam az-Zahabi ya ce wannan hadisin yana da kyau dan ya kawo shi a tarjamar shi wannan sahabi Yazid bin al-Akhnas as-Sulami a littafin Siyaru A'lamin Nubala a mujallar na 13 shafi na 48. Sai mutum na ƙarshe Abdullahi bin Amrin, shi ma sahabi ne, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innamal hasadu fisnataini, ita hassada tana da kyau ne kawai ga mutum biyu. Rajulun atahu Allahu alquran, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, fa huwa yaqumu bihi, yana tsayuwa da alqur'ani, fa ahalla halalahu, yana halatta halalin da ya zo a cikin alqur'ani, wa harrama haramahu, kuma yana haramta haram din da ya zo a cikin alqur'ani. Wa rajulun atahu Allahu malan, sai mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa wasala minhu aqaribahu, sai ya sada zumuncin yan uwansa da wannan dukiyar, makusantansa, wa rahimahu, da zumuncinsa, wa amila bi ta'atillah, kuma ya zamanto ayyukansa sun dace da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin Abdullah bin Amr yana al-Mu'jam al-Kabir. Waɗannan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum bakwai da muka karanta hadisansu, kusan duka hadisan nan sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah. Wanda shine abu na farko. Abu na biyu, me makasudin hadisin nan, me yake karantar da mu? A duk duniya mutane biyu ne ya kamata mu yi sha'awarsu. Shine abin da manzon Allah yake karantar da sahabbai. A duk duniya mutane biyu ya kamata musulmi ya yi sha'awar rayuwarsu. Wannan ya taho a fili kamar hadisin Samura bin Jundub, laisa fi duniya hasadun illa fisnatai. Manzon Allah da kansa ya faɗa, duk duniya kar kai sha'awar kowa sai mutum biyu. Babu abin da manzon Allah ya ƙyale mana. Mutum na farko shine masani wanda yake aiki da saninsa kuma yana karantarwa. Mutum na biyu shine mawadaci mai kirki. Idan muka dubi waɗannan riwayoyi da muka karanta guda bakwai, za ka taras da wasu halaye guda 10. Halaye guda 10, ba wai mutum biyu kawai ba. Waɗannan mutane guda biyu ta riwayoyin da muka samu sai muka gane cewar akwai wasu halaye tattare da su guda 10. Waɗannan halaye guda 10 su ne kamata a ce mun kiyaye su. Wannan dalilin ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙarfafa mana wato sha'awar rayuwarsu. Hali na farko shine alƙiyamu bil Qur'an. Don kusan duk riwayoyin da muka karanta za ka ji Annabi yana cewa mutumin da Allah ya bashi alƙur'ani. To alƙur'anin ya samu bayani kashi biyu ta waɗannan riwayoyi da muka samu. Na ɗaya shine alƙiyamu bil Qur'an, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun A'tahu Allahu qur'anan fa huwa yaqumu bihi, fa huwa yaqumu bihi. Mutum ne Allah ya bashi alqur'ani, manzon Allah ya ce sai yana tsayuwa da alqur'ani. Me ake nufi da tsayuwa da alqur'ani? Annabi ya ce ana al-laili, sa'o'in dare, wannan nahari, da yini, dare da yini. Kaga kenan ba wai yana tsayuwa da alqur'ani cikin dare kadai ba ne. Annabi ya ce har da rana. Kuma sai manzon Allah ya ce wa yattabi'u ma fihi, yana bin umarnin Allah da ya taho a cikin alqur'ani, ba wai yana ibada da alqur'ani kadai ba. To wannan shine mataki na farko mafi daraja, wanda ya taho a cikin riwayoyin hadisin kusan duka. Me ake nufi? Idan Allah ya baka alqur'ani, ka riƙa nafila da alqur'ani, ka riƙa yin nafila da alqur'ani. Kaga kenan zaka riƙa karanta alqur'ani a cikin sallah. Shine abin da annabi yake nufi da cewa fa huwa yaqumu bihi, wanda Allah yake umarni ga annabi Muhammad, wa min al-layli fatahajjad bihi, ka riƙa tsayuwa da alqur'ani. Don haka yasa a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 23 shafin 282, Ibn Taymiyya yake cewa qira'atul qur'ani fi salati afdalu minha kharijas salati. Ka karanta alqur'ani kana sallah ya fi falala akan ka karanta alqur'ani baka cikin sallah. Don haka yasa malamai ke cewa babu laifi ma ka ɗauki alqur'ani in baka yi haddan ba, ka riƙe shi a hannunka in baka da hadda kana karantawa, wannan ba laifi ba ne. Amma karanta alqur'ani a cikin sallah babu shakka ya fi. Yana cewa wa ma warada min al-fadli li qari al-qur'an, duk inda ka samu hadisin manzon Allah yana bayanin falalar mai karanta alqur'ani, sai ya ce tanawulul musalli, wannan ya shafi mutumin da ya karanta shi yana sallah, a'zamu mimma yatanawalu ghayrahu. Don haka matakin farko na karanta alqur'ani mafi daraja shine mutum ya kasance yana karanta alƙur'anin nan yana sallah. Amma idan hakan ba zai samu tadabburi ba, sai Ibn Taymiyya ya ce to ba lalle ba ne, yana iya karanta shi din ba tare da ma yana sallah ba. Wannan shine mataki na farko, kuma hadisin nan ya taho da bayanin sa karara. Sai hali na biyu a cikin waɗannan hadisai, manzon Allah ya nuna mana at-tilawa faqat. Mutum ne Allah ya bashi alkur'ani sai ya zauna yana karanta alkur'ani cikin dare baya ma sallah. Domin in ka dubi hadisin, manzon Allah ya ce rajulun atahu Allahu alqur'ana fa huwa yatluhu ana al-laili wa ana an-nahari. Kaga annabi karara ya ce mutumin da Allah ya bashi alkur'ani sai yana karanta alkur'anin dare da rana. Kaga annabi bai ce yana tsaye da sallah da alkur'anin ba. Wannan shine mataki na biyu. Idan ba za ka iya ma sallah da alkur'ani ba, ka zauna cikin dare ka karanta alkur'ani, da rana ka karanta alkur'ani, yana da falala. Me yasa annabi ya ce in ma akwai wanda za a yi hasada gare shi to kana ciki? Kaga ya nuna ibada ce mai girma. Amma akwai riwaya ta biyu da ta zo da sharaɗi. Wannan in ka dubi hadisan da muka karanta ne har yanzu, sharaɗin a yi sha'awar rayuwar mahaddacin alƙur'ani. Manzon Allah ya ce rajulun atahu Allahu alqur'ana fa aqama bihi, ya tsaida aiki da alƙur'ani. Kaga sharaɗin a yi sha'awar rayuwar mahaddacin alƙur'ani idan yana aiki da ilimin alƙur'ani. Annabi da kansa ya ce fa ahalla halalahu, idan yana halatta halal ɗin alƙur'ani, wa harrama haramahu, idan yana haramta haramun da ya zo a cikin alƙur'ani. Kaga kenan akwai mutumin da ya san alƙur'ani amma baya aiki da shi. Shi wannan manzon Allah baya cewa ayi hassa da shi, manzon Allah bai cewa ayi sha'awar rayuwarsa. Akwai riwayar da ta zo rajulun a'tahu Allahu qur'anan fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wan nahar wa yattabi'u ma fihi. Kaga annabi da kansa ya faɗa yattabi'u ma fihi. Mutumin da Allah ya bashi alqur'ani kuma yana bin hukuncin Allah da ya zo a cikin alqur'ani. Hali na biyu kenan. Kaga hali na farko karanta alqur'ani a sallah. Hali na biyu mutum ya dinga karanta alqur'ani baya ma sallah, amma idan yana aiki da ilimin alqur'ani to wannan abin an sha'awar rayuwarsa ne. Sai na uku wanda ya shafi kowane ilimi.
Duk mutumin da Allah ya bashi wani ilimi, asali ma hadisin Abdullahi bin Mas'ud da muka karanta bai zo ma da maganar ilimin Alkur'ani ba, domin idan ka dubi hadisin, manzon Allah ya ce wa rajulun atahu Allahu hikma, mutumin da Allah ya bashi ƙwarewa. Kaga a wannan hadisin manzon Allah bai ce mutumin da Allah ya bashi Alkur'ani ba, mutumin da Allah ya bashi ƙwarewa. Wannan ya nuna Allah ya baka wani ilimi. Rajulun atahu Allahu hikma fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Mutumin da Allah ya bashi wata ƙwarewa, yana aiki da ƙwarewarsa kuma yana koyar da ƙwarewan. Kalma ta alhikma tana da faɗi, ta zo da ma'ana da yawa a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Misali, in ka dubi bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juz'i na farko shafin 419. Al-hikma ibaratun an ma'arifati afdalil ashiya'i bi afdalil ulumi. Duk wani ilimi da kake da shi, inda ilimin mai daraja ne ka samu ƙwarewa a kai, to ana cewa ka samu hikima. Yuqalu liman yuhsinu daqa'iqi sana'ati wa yutqinuha hakimun. Saboda haka yasa ake cewa alhakim shine mutumin da yake da ƙwarewa. A nan me ake nufi? Yuradu bil qiyam bihi wa tafahhumuhu wal istinbatu min. Kamar misali, akwai ƙwarewa ta ilimi na addini, akwai ƙwarewa ta ilimi na zamani. Duk wata ƙwarewa annabi ya haɗa ta anan. Saboda haka ƙwarewar ilimin Alƙur'ani ya shigo. Mutumin da ke da ƙwarewa na ilimin hadisin manzon Allah, mutumin da ke da ƙwarewa na ilimin Alƙur'ani, mutumin da ke da ƙwarewa na abin da ya shafi addini, manzon Allah ya ce ya qadi biha wa yu'allimuha, kuma yana karantar da mutane. Saboda haka shi al-Imam al-Bukhari sai ya ɗauki wannan fahimta. Shi yasa in ka dubi Sahih al-Bukhari, babin da al-Imam al-Bukhari yayi, babul igtibat fil ilmi wal hikma, sunan babin kenan, bai kawo ma maganan Alqur'ani ba. Yace a yi sha'awar mai ilimi kuma a yi sha'awar mai ƙwarewa. Saboda haka in kana da wata ƙwarewa a rayuwarka, to babu shakka abin a yi sha'awar rayuwarka ne. Amma sharaɗi idan kana koyar da wannan ƙwarewar. Misali, mutum yana da ƙwarewa ta kanikanci, saboda haka sai yana koyar da wannan ƙwarewa ga wasu, kaga zai taimaki duniya. Mutumin da yake da ƙwarewa na ilimin addini, sai yana karantar da mutane wannan ƙwarewar. Wa tafaqquhi wa ta'limuhu lin-nasi. Wannan yasa al-Imam Bukhari yayi babi. Kuma in ka dubi Sahihu Muslim, al-Imam Muslim shi ma babin da yake nan, fadlu man ta'allama hikma min fiqhin aw ghairihi. Wanda ya koyi ilimin fiqhu, kamar misali ilimin shari'a ko ilimin addini, sai ya ce aw ghairihi, kai ko wani ilimi ma, fa'amila biha, kana aiki da wannan ilimin, wa 'allamaha, kuma kana koyarwa. To amma nan akwai sharadi, wanda sharadin shine wanda mutane da yawa a yau ba su damu da shi ba. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhi Sharh Sahihi Muslim, juz'i na 6, shafin 97, ya ce annabi ya ce rajulun atahu Allahu hikma fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Mutum ne Allah ya bashi kwarewa, sai yana hukunci da wannan kwarewar kuma yana karantar da mutane. Sai al-Imam an-Nawawi ya ce ya'malu biha wa yu'allimuha ihtisaban. Ka'idar idan yana koyarwa kyauta, fatansa ya samu yardan Allah. Za ka samu da yawa a yau, idan mutum yana da wata sana'a yana so ya koyar da yara, sai an biya shi kafin ya koyar da su. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai kushe maka ba, kayi ƙoƙari, amma ba kai ne ake annabi yake cewa ayi hassadarka ba, ayi sha'awar rayuwarka. Waye ake son ayi sha'awar rayuwarsa? Wanda ya tara yara yana koya musu kanikancin kyauta, baya fatar komai sai ya dace da yardan Allah. To wannan shine ake sha'awarsa. Ai wancan yana samun kuɗi, tunda yana samun kuɗi ba wani abin sha'awa a kai. Waye ake sha'awar rayuwarsa? Shine mutumin da lahira ce a gaban shi. Allah ya samu gane. Wannan yasa al-Imam Nawawi ke sa wannan a matsayin sharadi. Don haka ba ma shi ɗai ba, ko da ilimin addini ne, idan mutum yana da shi yana karantar da mutane, to babu shakka abin ai sha'awar rayuwarsa ne. Amma ka'idar ya yi shi domin Allah. Idan ya yi shi domin Allah, to ya cika Abinda manzon Allah yake misali da waɗannan mutane da manzon Allah yake misali da su. In ka dubi bayanin Al-Gamrawi mai sharhin littafi da ake kira As-Sirajul Wahaj, sharhin Sahihu Muslim, yana cewa don haka a nan ilimin da manzon Allah yake magana a kai ya shafi ilimin Alƙur'ani, lidalalatul ahadith as-sabiqa ala zalik, saboda sauran riwayoyi da muka kawo zaka ga kusan kowace riwaya annabi yana kawo ilimin Alƙur'ani. Ashe ilimin Alƙur'ani shine na farko, daga shifa as-sunnatul mutahhara, sai ilimin sunnar Manzon Allah. Duk mutumin da ya samu ilimin sunnar Annabi Muhammad yana karantar da mutane, faqad istu'milat hadhihi al-alfaz kasira, zaka ga waɗannan lafuzza sun zo a cikin hadisai daban-daban, maqafal lafzi sunna, alqur'ani da hadisin manzon Allah. Yadkhulu fihi al-kitab al-aziz dukhulan awwaliyan, saboda ka asali ilimin da ake sha'awar mutum yana da ita, yana da shi, wato shine ilimin Alqur'ani. Sannan na biyu ilimin hadisin manzon Allah, sannan duk wani ilimi wanda ya shafi rayuwa wanda har ake iya taimakon bayin Allah akai. Wannan shine abu na uku. Na huɗu, waɗannan hadisai suna nuna mana falalar alƙalanci, falalar alƙalanci, musamman hadisin Abu Abdullahi bin Mas'ud. Don haka shi al-Imam Bukhari sai ya sake yin babi. Babin da ya yi sai ya ce babu ma ja a fi ijtihadil qudati, babi da ya zo game da dagewar alƙalai ta wajen ƙoƙarin fitar da hukuncin Allah. Idan aka samu alƙali mai ƙoƙarin tsai da hukuncin Allah, to wannan alƙali abin a yi sha'awarsa ne. Domin hadisin Abdullahi bin Mas'ud ɗin in ka duba da kyau, rajulun atahu Allahu hikma, mutum ne Allah ya bashi hikima, fa huwa yaqdi biha, yana hukunci da hikiman. Kaga alƙali kenan. Mutum ne Allah ya bashi hikima, yana hukunci da wannan hikima. Idan ka zama alƙali kana hukunci da hikima kuma kana tabbatar da gaskiya, manzo Allah ya ce to lallai rayuwarka abin an sha'awa ne. To sannan hali na biyar waɗanda hadisan nan suka tattaro shine infaqu jami'il mal. Mutum na biyu wanda ya kamata a yi sha'awar rayuwarsa shine mutumin da Allah ya bashi dukiya. Ka dubi hadisin, manzon Allah ya ce wa rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallatahu, sai Allah ya bashi iko ala halakatihi, ya halaka dukiyar gaba ɗayan tafil haƙƙi ta hanyar gaskiya. Shine malamai suka ce ashe idan mutum da zai yi sadaka da dukiyarsa gaba ɗaya abin sha'awa ne, ba abin a kushe mar ba ne, sannan kuma ba asara zai yi ba. Ai domin Alkur'ani ya karanta da mu, kan misali a Suratul Baqara aya ta 272, wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, duk wani alkhairi da kuka batar Allah ya ce sai an biya ku. Duk abin da ka batar a rayuwarka Allah ya alkawari sai ya biya ka. Wa antum la tuzlamun, kuma Allah ya ce ba za mu a cuce ku ba. Idan ka kashe miliyan Allah sai ya ninka shi, ya yi alkawari. Wannan aya ce ta Alkur'ani. In ka dawo Suratu Saba'i aya ta 39, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, duk abin da kuka batar sai Allah ya cike gurbin sa. Sai Allah ya ce wa huwa khairur raziqina, Allah shine mafi alkhairin masu arzutawa. Ga hadisin Abu Huraira wanda muttafaqun alai, Allah da kansa ya ce anfiq yabna Adam unfiq alaika, ya kai dan adam ka bayar zan baka. Kaga Allah da kansa ya faɗi. Saboda haka duk mutumin da ya bayar to babu shakka Allah zai bashi. Domin ka karanta wannan hadisin da kyau zaka fahimci abin da annabi yake nufi. Idan ka ga mutum yana tabbatar da dukiya ba ƙaƙƙautawa, ai shi yasa annabi ya kawo kalmar halaka, ya ce fasallatahu ala halakati, Allah ya bashi iko ya batar da dukiyar, ya hallaka ta. Idan aka ce hallaka, wato kar ma ya rage komai, amma sai manzon Allah ya ce fil haqqi, amma fa a hanyar gaskiya. To wannan mutumin abin ai sha'awar rayuwarsa ne. Misali, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake bayanin hukuncin da malaman sunna suka tsayar, yana juzu na uku shafin 296. Qala al-jumhur, akasarin malaman sunna suka ce man tasaddaqa bi malihi kullihi, idan mutum ya ɗauki dukiyarsa yana da lafiya Fi sihhati badanihi wa aqlihi, da hankalinsa ba taɓaɓɓe ba ne, da lafiyarsa ba a jinya ba, ya ɓatar da dukiyarsa gaba ɗaya. Haisu la daina alaihi, idan dai ba a bin shi bashi, wala saburan alal idaqa, idan mai iya juriya ne, idan da dukiya za ta ƙare zai iya dauriya. Wala iyala lahu, ko kuwa ba shi da iyali, aw lahu iyalin, ko kuwa yana da iyali, yasbiruna aidan, waɗannan iyalai ya wadata su, ko ko a'a suna kama da shi ta wajen haƙuri. Malaman suna suka ce fahuwa ja'izun, halal ne. Saboda ka baka da iko don mutum yana batar da dukiyarsa ta hanyar alkhairi ka ce wani kyautan ta yi yawa ka daina, baka da wannan iko. Saboda wannan hadisin na manzon Allah, manzon Allah ya ce mutumin yana halaka dukiyarsa ta hanyar gaskiya. Manzon Allah ya ce to idan akwai wanda za a yi sha'awar rayuwarsa, wannan shine mutum na biyu. To illa abin da malamai suke cewa, mutumin da ya kasance ba yana da iyalai bai wadata su ba, koko yana da basussuka a kansa, sai zamanto yana kyauta alhali ana bin shi bashi, to kaga nan akwai kuskure. Kai da ake bin ka bashi aka mata ka biya bashi, tunda wannan shine wajibi a kanka maimakon ka mai da hankali ga kyauta. Wato afdalus sadaqa ma akhrajahu al-insanu min malihi, sadakar da tafi ita ce dukiyar da mutum ya fitar ba'da an yastabqiya minhu qadar al-kifaya, in dai ba gaba ɗayanta ce ya bayar ba, ya bar gwargwadon abin da zai riƙe rayuwarsa, to babu shakka bai yi laifi ba a sunnar Manzon Allah. Abu na shida, hali na shida, wato annabi ya siffanta mana dukiya mai kyau a cikin waɗannan hadisai. Kyakkyawar dukiya, annabi ya ce rajulun atahu Allahu malan, mutum ne Allah ya bashi dukiya, fa wasala minhu aqaribahu, sai yana sadar da makusantansa, duk makusanta suna amfana, suna mora. Na biyu, wa rahimahu, da zumunci, kaga kenan da ƙannai da yayu da 'ya'yansa da dangi. Sai annabi ya ce na uku, wa amila bi ta'atillah, aikinsa ya zamanto biyayya ce ga Allah. Saboda haka duk wanda ke kusa da shi yana moran dukiyar, 'yan uwansa suna moran dukiyar, addinin Allah yana moran dukiyar. Kaga abu uku kenan. Wannan ya tabbatar mana siffan dukiya ta ƙwarai daga bakin manzon Allah. Sai hali na bakwai shine falalar yawan kyauta. Mutum ya yawaita kyauta, ashe abu ne mai kyau a sunnar Manzon Allah. Ta ina muka samu? Haka dai cikin waɗannan hadisai manzon Allah ya ce an yi utiyahu Allahu al-malal kasir, mutum ne Allah ya bashi dukiya da yawa, fayunfiqu minhu, sai yana ta bayarwa, fayuksiru nafaqa. Manzon Allah ya ce kuma ya yawaita kyauta ɗin. Ashe yawaita kyautan ya dace da umarnin manzon Allah. Yawaita kyauta yana daga cikin abin da annabi yake nufin cewa a yi sha'awar mutumin da Allah ya ɗora shi akan wannan hali. Sannan na takwas, jawazul infaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan hadisai ya nuna mana cewar ba sadaka ce kaɗai mutum yake iya da dukiyarsa ba, hatta kyauta, kyauta daban sadaka daban. Domin cikin riwayoyin da muka karanta, manzon Allah ya ce wa rajulun a'atahu Allahu malan fa huwa yunfiqu wa yatasaddaqu. Kaga biyu ne, fa huwa yunfiqu wa yatasaddaqu, yana ba da kyauta kuma yana sadaka. Me ya bambanta su? Ibn Qudama ya yi bayani kamar a littafin Al-Mughni, yana mujalla na 5 shafi na 379. Fa zahiru inna man a'ta shay'an yanwi bihi ila Allah ta'ala lil muhtaji. Idan ka ciro dukiyarka ka ba ma wani, a zuciyarka kana son ka kusanci Allah, to wannan shi ake kira sadaka. Wa man dafa'a ila insani shay'an, idan ka ɗauki dukiyarka ka ba wani littaqarrubi ilai, dan ka daɗa kusantar shi, ba wai a zuciyarka saboda ka kusanci Allah ba, shi ɗin kake so ka kusanta ba Allah ba. Ya kamata mu bambanta. Wanda ya ba da dukiya don ya kusanci Allah, sadaka kenan. In ka ba da dukiya don ka kusanci mutum, fa huwa hadiyya, kyauta ne. Don za ka ga wani mutumin kana son ku saba, amma Ba ku saba ba, saboda ka sai ka je kasuwa ka sayo agogo mai kyau, ka zo kuna haɗuwa ka ce, a malam ga wannan. Ai buƙatar ka shine ka kusance shi. Kaga an samu masomi, an samu masomi, domin duk sa'ilin da kuka zai ce, a wannan na fa sheban agogo. Kaga kenan dama agogon dan a kusanci mutumin ne. To wannan agogo ba ta da ladan sadaka, dama ka ba da ita ne saboda ka kusanci mutum ba Allah ba. So a nan kowannensu, in ji Ibn Qudama ya ce jami'u zalika mandubun ilai, dukkan su annabi ya kwadaitar da mu, manzon Allah ya kwadaitar da mu cikin halin mutumin nan. Annabi ya ce yana ba da sadaka kuma yana ba da kyauta. Yakan ba da kyauta don ya kusanci mutum, yakan ba da kyauta don ya kusanci Allah, wanda shine sadaka. Kaga kowannensu ya dace da sunnar Manzon Allah. Kuma in ka lura, annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya karantar kuma yana yi. Abu na tara, wannan yana nuna mana ashe babu laifi don ka ba da sadaka da kyauta a bayyane, domin in ka dubi cikin siffofin mutumin, manzon Allah ya ce rajulun a'atahu Allahu malan, mutum ne Allah ya bashi dukiya, fa huwa yatasaddaqu bihi ana al-laili wan nahari, yana ba da sadaka cikin dare da rana. Ashe in aka ce da rana, kaga zai bayar da shi a bayyane ne. Idan aka ce a cikin dare fa, zai bayar da shi a ɓoye. In ka koma Suratul Baqara aya ta 271, Allah maɗaukaki ya ce in tubudu sadaqati fa ni'imma hiya, da za ku bayyana sadakokinku, Allah ya ce to madalla. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum, da za ku ɓoye sadakan sai ku ba ma talakawa, to wannan shine mafi alkhairi gare ku. Haka ga Allah ya yaba ma kowanne. Allah ya yaba wa mutumin da zai ringa alkhairi duniya tana gani. Saboda ka kar ka kushe wa mutum saboda yana bayyana alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba wa mutumin da yake bayyana alkhairi, domin akwai ranarta. Hakanan shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba wa mutumin da zai bayyana alkhairi da wanda zai ɓoye alkhairi. Illa dai ɓoyewan ya fi lada akan bayyanawa, amma kowannensu ya dace da umarnin Allah, ya dace da hadisin manzon Allah. Sai abu na 10 na ƙarshe, me yasa annabi ya ce a mutanen da ya kamata a musu hassada? Ai wanda ya musu hassadan shi ma akwai rabo da ya samu a wurin Allah. Ai abin da yasa annabi ya ce mu musu hassada, saboda mu ma za mu samu namu rabo. Saboda haka in ka dubi hadisai da muka karanta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ƙulul akar, wannan mutumin mai dukiya ne, yana ba da kyauta, yana ba da sadaka. Sai wani mutum ya ce lau kana li malun, da dai ina da dukiya, la anfaqtuhu, da na batar da shi, misla ma yunfiqu hadha, kamar yadda wannan mutum yake batar da dukiyarsa. To kaga a nan yana fatar ina ma yana da dukiya ko? To ai wannan fatar tasa tasa ya samu lada irin na mai dukiya. Fatar da yayi, ka yi fatar ina ma ina da ilimi kamar wane, ni ma in riƙa karanta alƙur'ani a cikin dare, ko in riƙa karantar da sunnar Manzon Allah. Da ka yi fatar sai Allah ya baka lada kamar wannan malami. Da ka yi fatar sai Allah ya baka lada kamar wannan mawadacin. Ai mun karanta a baya a darasi na 15, hadisi na 9 a littafin nan, ya kawo mana hadisin Abu Kabshatal Anmari. Abu Kabshatal Anmari da yake cewa ya ji manzon Allah yana cewa innama duniya li arba'ati nafarin, ai ita duniya ta mutum huɗu ce. Na ɗaya, abdin razaqahu Allahu malan wa ilman, mutum ne Allah ya bashi dukiya ya bashi ilimi, fa huwa yattaqi fihi rabbahu, yana kiyaye Allah da dukiyarsa, yana kiyaye Allah da iliminsa, wa yasilu fihi rahimahu, yana sada zumunci, wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, ya san Allah yana da hakki a dukiyarsa. Dan duk mutumin da ke da dukiya akwai hakkin Allah akan dukiyar. Dole ka je hajji, dole ka yi umra, da umra da hajji farillai ne, wannan ita ce fahimta mafi inganci. Dole ne ka fidda zakka, dole ne ka sada zumunci. To sai ya zama Allah ya bashi dukiya yana waɗannan. Sai manzon Allah ya ce fa hadha bi afdalil manazili, ka samu dukiya, ka samu ilimi, ka iya aiki da su, to a duniya babu wanda ya mori zama kamar ka. Na biyu fa, abdu razaqahu Allahu ilman, mutum ne Allah ya bashi ilimi, Walam yarzuqhu malan, amma ba shi da dukiya. Fa huwa sadiqun niyya, sai ya zama yana da niyya ta ƙwarai. Ya kulu, yana cewa lau anna li malan, da dai ina da dukiya, la'amiltu bi amali fulanin, da na yi aiki irin aikin wani. Sai annabi ya ce fa huwa bi niyyatihi, ta dalilin niyyarsa, fa ajruhuma sawa'un, ladan su ɗaya ne. Da wancan da ya samu dukiyan da kai da kake fatar ina ma ka samu dukiya ka yi ma Allah aiki kamar wani, ladan ku ɗaya ne, saboda niyyar da kake da ita a zuciyarka. Fa ajru man aqada azmahu ala annahu law kana lahu malun anfaqa minhu fil khair. Kana da azama a zuciyarka, inda kana da dukiya, wannan dukiyar zaka batar da ita a hanyar alkhairi, to wallahi ladan ka ɗaya. Ajru man lahu malun yunfiqu minhu sawa'un. Da wanda yake da dukiyar yana batarwa yana ayyukan alkhairi, da kai da kake fatar Allah ya baka, ladan kuɗai ne a wajen Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce babu hassada mai kyau a duniya sai ga mutum biyu. Me yasa annabi ya ce hassada mai kyau? In ka yi ta lada za ka samu. Shi yasa idan mutum ma ba shi da ilimin, idan mutum ma ba shi da dukiyar, ya yi sha'awar wannan rayuwar, sha'awar kawai Allah yana ba shi lada. Sai annabi ya ce mutum na uku, abdun razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman. Mutum ne Allah ya ba shi dukiya, ba shi da ilimi. Dama idan dukiya ta tarar da jahili, to Allah ya tsare mu. In dukiya ta gamu da jahilci, to da wuya mutum ya tsira daga tarkon shaidan. Shi yasa annabi ya ce fa huwa yakhbitu fi malihi bi ghairi ilmi, bi ghairi ilmi, saboda ba shi da ilimi, saboda haka yasa dukiyar bai ma san yadda yake sarrafa ta ba. La yattaqi fihi rabbahu, baya kiyaye Allah. Kamar misali riwayar da ta zo a Sunan Ibn Majah, manzo Allah ya ce yunfiquhu fi ghairi haqqihi. Idan dukiya ta samu jahili, sai ya batar da dukiyar a hanyar da bata dace ba, dan bai ma san Allah ba. Wala yasilu fihi rahimahu, ba zai sada zumuncin shi ba. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, bai san Allah yana da hakki a dukiyarsa ba. Shine manzo Allah ya ce fa hadha bi akhbathil manazili. To wannan a cikin mutane huɗu da suka samu duniya, babu shakka wannan shine mu wato halin sai fi kowane muni. Sai annabi ya ce na huɗu, wa abdin, mutum na huɗu shine lam yarzuqhu Allahu malan wala ilma, shi ba shi da dukiyar, babu ilimi. Fa huwa yaqulu, amma kullum fatarsa ina ma ya zama mutumin banza, ya halin tsiya irin na wani mai kuɗi da ya zama jahili. Kaga shi ba shi da kuɗin, babu ilimin, ga muguwar fata a zuciyar shi. To wannan shine wanda ya rasa duniya kuma ya rasa lahira. Duniyar bai same ta ba, gashi ya gama duniyar yana fatar ina ma ya same ta ya saba ma Allah, ko bai same ta ba, sannan kuma zai mutu da wannan niyya. Manzon Allah ya ce fa wizruhuma sawa'u, zunubinsa da zunubin mutumin da ya samu dukiya ya saba ma Allah wato ɗaya ne. Kuma hadisin Abu Kabshat al-Anmari mun karanta shi a baya, hadisi ne da ya inganta, yana Sahihu Tirmizi hadisin 2325 da Sahihu Ibn Majah hadisin 3425. Sai abu na uku kusa da ƙarshe, me ake nufi da hassada? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fi isnatain, babu hassada mai kyau sai ga mutane biyu. Menene hassada? Babu shakka magana ce mai tsawo, amma malamai sun fassara, kuma fassaran kusan iri ɗaya ce. Kamar misali bayanin al-Imam Nawawi da ya zo a Sharh Sahih Muslim a juz'i na 6 shafin 97. Qala al-ulama, ya ce malamai kaf sun ce al-hasadu qismani, hassada iri biyu ce, ba guda ɗaya ba ne. Hassada iri biyu ce, akwai haƙiƙiyyun da kuma majaziyyun. Akwai hassada ta haƙiƙa, amma akwai hassada da aka yi aron kalma, ba asalin hassada bace, illa dai an ɗauko kalman a matsayin aro. Amma akwai hassada ta haƙiƙa wanda ya kamata mu sani. Ita hassada ta haƙiƙa tamanni zawalin ni'mati an sahibiha. Me hassada na haƙiƙa? Shine ka riƙa fatar mutum ne ya samu ni'ima, Allah ya raba shi da wannan ni'imar. Wannan ita ce hassada. Kamar misali mutum ya samu dukiya, sai zama kai zuciyarka na ɓaci, Ina ma wannan mutumin ya rasa dukiyar nan gaba ɗaya. Shine sai al-Imam Nawawi ya ce to wannan ita ce hasada na haƙiƙa. Ita wannan hasadar haramun bi ijma'il umma, duk malaman sunna sun ce haramun ne, babu ko shakka, ma'an nususus sahiha, domin hadisai da aka samu daga manzon Allah suna da yawa. To amma akwai hassada almajazi, hassadan da ya zama an ɗauko aron kalma, ita ce wannan da manzon Allah yake mana bayani. Aron kalman aka ɗauka, ba asalin hassadan ba ne. Me ake nufi? Malamai suna kiranta algibta, ba sa ma ba ta kalmar hassada ɗin, saboda kar mutane su ɗauka wancan hassada mara kyau ɗin ita ce manzon Allah yake cewa akwai mai kyau. A'a, shi manzon Allah yana nufin akwai algibta. Algibta ita ce sha'awar rayuwar wani, ya tamanna mislan ni'imatin lati ala gairihi. Kai ne kaga wani mutum mai ilimi, sai kana sha'awar ka samu irin iliminsa, min gairi zawaliha an sahibiha, amma ba ka fatan wannan mutum ya zama jahili. A'a, wani ne mai dukiya yana taimakon addini da dukiya, sai kana sha'awar ka samu dukiyan, amma kuma ba ka fatan shi wannan mutumin ya rasa dukiya. Kaga hassada mara kyau, fatar ka ya rasa dukiya. Hassada mai kyau, ba ka fatan ya rasa dukiyar, amma kana fatan kai ka samu don ka yi aiki irin nashi ko ma ya fi nashi. Fa in kana ce umaru duniya kanan mubaha, to wannan babu laifi a kai. Akwai malaman da suke kiranta almunafasa, don Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo irin wannan kalma a cikin Alkur'ani, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna. Wannan shi ake ce ma at-tanafus, shi ake ce ma al-gibta, wato shine sha'awar ka samu irin ni'imar wani, ba ka fatar ya rasa ni'imar shi, kana fatar ka samu irin nashi. Wannan shine al-gibta. Yana da kyau mu bambanta kalmar hassada mai kyau da hassada mara kyau. Hassada mara kyau ita ce kana fatar mutum ya rasa ni'imar da Allah Maɗaukaki ya riga ya bashi. Saboda haka yasa al-Imam Zainuddin Abdurrahim al-Iraqi a littafin Tarhu Tasrif, yana juz'i na 2 shafin 134, ya ce yadullu ala annahu laysa al-muradu fi hadha al-hadis tamanni zawali ni'matil infaq. Ai idan ka tattaro hadisan manzon Allah, in ji wannan malami, ya ce da ka tattaro za ka gane annabi yana magana ne akan sha'awar rayuwar wani, ba fatar mutumin ya rasa ni'imar da Allah ya bashi ba. Saboda haka ba hassada ta haƙiƙa ce annabi yake mana magana a kai ba. Misali, ka ɗauki hadisin Abu Huraira, riwayar Abu Huraira da muka karanta. Wannan riwayar mun ce tana Sahih Bukhari, da riwayar Abdullahi bin Umar, da riwayar Abdullahi bin Mas'ud. Annabi ya ce la tahasuda illa fisnataini, babu hassada mai kyau sai a tsakanin mutane biyu. To sai annabi ya ce rajulun atahu Allahu alquran, mutum ne Allah ya bashi alqur'ani, fa huwa yatluhu min ana al-layli ana an-nahar, saboda haka sai yana karanta alqur'ani sa'o'in dare da yini. Fa huwa yaqul, sai wani yana cewa law utitu misla haza, da Allah ya bani irin abin da ya ba ma wani, fa'altu kama yaf'alu, da kuwa zan yi irin yanda yake yi. Kaga sha'awarsa, da zai samu irin ilimin wane, zai yi aiki irin wane. Kaga bai sha'awar malamin ya rasa iliminsa ba. Sai annabi ya ce wa rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yunfiquhu fi haqqihi, saboda haka yana batar da dukiyar ta hanyar ƙwarai, ta hanyar gaskiya. Fa yaqulu, sai wani yana cewa law utitu misla ma utiya haza, da an bani irin abin da aka ba wannan, amiltu fihi misla ma ya'mal, ni ma da zan yi irin abin da yake yi. Kaga kana sha'awar ka yi irin abin da wancan yake yi, ba kana sha'awar mutumin ya rasa dukiyar da Allah ya bashi ba. Kaga kenan annabi cikin hadisan ma ya tabbatar mana ita wannan hassadar almajazi ce, ba ta hakika ba ce. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 6 shafi na 63, shi ma ya yi sharhi game da waɗannan hadisai, ya ce babu shakka hassada min amradil qulub, tana cikin cututtukan zukata, Allah ka raba mu da ita. Kama qala ba'dhum fi haddihi. Kuma iri biyu ce, Ita kanta hassada ta haƙiƙa ɗin iri biyu ce. Na ɗaya, mutum ne yake fatar wane ya rasa dukiyarsa. Wani ya samu dukiya, misali ko ya samu mota, ko ya samu gida, ko ya samu mukami, sai kana fatar ya rasa mukami gaba ɗaya. Ba ka ma sha'awar kai ka samu ta, a'a, fatar ka kawai ya rasa. Kaga tsantsar mugunta ce, zuciyar ba ta ma son ta ga wani da ni'ima. To wannan ita ce hasada mafi muni. Sai na biyu, mutum ne ya samu ni'imarsa, zuciyarka tana sha'awar ya rasa ni'iman kai ka samu, ya rasa ni'iman kai ka samu. Kaga ita ma hasada ce, hasada ta hakika, ita ma haramun ce. Amma hasada ta uku ita ce da manzon Allah yake mana magana a kai, wannan ana kiranta algibta, sha'awar rayuwar wani ba tare da kana fatar ya rasa ni'imar da Allah Maɗaukaki ya bashi ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam a taƙaice ya gaya mana duk duniya mutum biyu ɗai ake fatar a samu rayuwa irin tasu. Waɗannan mutane waɗanda muka ƙirga, daga mai ilimin da Allah ya taimake shi yake aiki da iliminsa yana kuma karantarwa, sai mai dukiyar da yake taimakon bayin Allah da dukiyarsa. Manzon Allah ya ce in ma akwai wani abin da kai musulmi za ka yi sha'awar a duniya ka zama irin wane, to waɗannan guda biyun ne. Shine me yasa aka kira shi hassada? Za ka ce to mun ce dai ai ba hassada ba ce, algibta ce. Shine sai Ibnu Taymiyya ya ce abin da yasa annabi ya kira abin hassada, duk da cewar ba hassada ba ne, mabda'u hadha hubbi huwa nazaruhu ila in'amihi ala al-ghairi. Ya aka yi ka samu sha'awar wannan abin? Sai da ka dubi rayuwar wani. Wani ne ka dubi rayuwarsa sai kaga Allah ya mai taimako ya ba shi dukiya, daga lokacin masomin sha'awar ya shiga zuciyarka kenan. To wannan shine masomin hassada, ita ma hanya guda ce. Saboda ka tunda hanya ɗaya ta haɗa, shine Ibn Taymiyya ya ce sai annabi ya kira ta ita ma hassada. Amma da yake ƙarshen su ba ɗaya ba ne, sai manzon Allah ya ce ita wannan ana sha'awar musulmi ya same ta. Kaga kenan kana fatar ka samu dukiya kamar wani don ka yi aiki irin nasa, ba wai ka samu dukiya saboda shi wancan ya rasa nashi ba. Abu na ƙarshe, sai mu lura cewar duka waɗannan babu shugabanni. Kaga manzon Allah bai ce a yi sha'awar a zama shugaba ba ko? Manzon Allah ya ce ka yi fatar ka zama mai ilimi, ka yi fatar ka zama mai aiki da dukiya. Amma magana shugabanci fa, manzon Allah hana sahabbai yake ƙarara, ba maganar wai su yi sha'awa ba ne. Har ma annabi yake ce musu innakum satahrisuna alal imarati, yanzu na hana ku amma gaba sai an samu kuna sha'awar ku yi shugabanci. Mai annabi ya ce wa satakunu nadamatan yawmal qiyama, kuma shugabancin nan sai ya zama nadama gare ku a ranar tashin kiyama. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, kuma ga hadisin Aufu bin Malikin wanda manzon Allah ke cewa awwaluha malama, shi shugabanci farkonsa zargi ne. Manzon Allah ya ce wa saniha nadama, na biyu fa nadama ta biyo baya. Sai manzon Allah ya ce wa salisuha azabun yawmal qiyama, na ukun su shine azaba a ranar tashin kiyama. Saboda haka hadarin shugabanci yana da yawa. Don haka yasa manzon Allah bai taba cewa mutum yayi sha'awar ya zama shugaba ba. Abinda malaman sunna suke cewa, da zaran sha'awar shugabanci ya shiga zuciyarka, to babu shakka ka fada wani tarko na shaidan, sai dai ka kama addu'a Allah maɗaukaki ya tsere da kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Akwai wanda ya rubuta tambaya a wancan sati, menene halascin mutum ya ba da wasu adadi na kuɗi domin a ɗauke shi a aiki? Babu shakka wannan rashawa ce. Da farko dai kar mu manta annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mai ba da rashawa, haka ma mai karɓan rashawa. Babu mai canza maganar manzon Allah. La'ana Allahu rashi wal murtashi, da mai ba da cin hanci da mai karɓa Allah ya tsine musu albarka. Wannan hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 2621. Ta inda yake zama halal shine idan ya zama babu mafita ga mai nema. Shi mai nema idan ya zama larura gare shi, ta bayanin Ibn Taymiyya, Wani ya nemi ka bayar, kai kuma baka da mafita sai ka ɗauka ka bayar, don in baka bayar in ba baka da wata hanya ta rayuwa. Wannan yana Alfatawal Kubra a mujallar na 4 shafin 174. To tsinuwar sai ta taƙaita ga mai karɓan banda mai bayarwa. Amma idan larurar ta inganta, saboda ita larura tana da tarifinta, akwai iyakokin abin da ake iya ce masa larura. To sannan mai tambaya ne ya ce yana son cikakken bayani akan arrawatib, wato na filfilu da ake a rana. To asali na filfilu kamar ana son ka yi raka'a biyu kafin azahar ko huɗu, duk akwai hadisai da suka inganta. Bayan azahar ma ana son ka yi raka'a huɗu ko biyu. Kafin la'asar ana son ka yi raka'a biyu ko huɗu, shi ma akwai hadisi a kai. Bayan magrib ka yi raka'a biyu, bayan isha'i ka yi raka'a biyu, sannan kafin a yi sallar asubahi raka'atul fajiri. Wannan yana buguyatul mutatawwi. In mutum ya kiyaye waɗannan to ya kiyaye arrawatib insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.